أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على خير خلق الله أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a wannan shiri na fararen darare na wannan mako tare da babban bakon mu Hujjatul Islam Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad.
Assalamu alaikum.
Barka da zuwa. To a cikin wannan shiri namu na hukunce-hukuncen addini, idan ana biye da mu a makon da ya wuce ko kuma cikin makonnin da suka gabata, muna magana ne akan wanka na wajibi na biyu. Ma'ana an yi na farkon da ya gabata abin da ya shafi wankan janaba, to yanzu muna magana ne akan abin da ya shafi wankan jinin al'ada ko jinin haila. To idan ba masu kallon ba su manta ba, an kai marhalan da aka bambance tsakanin mata da kashe-kashensu. To kuma dai bayani ya ɗora, kasantuwa yanayin lokaci, ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin bahasin kai tsaye. To babata malam.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل وسلم على حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا وأنيس نفوسنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
Allahumma salli ala Muhammad.
‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Wancan makon mun ɗauko bayani dangane da ainihin yadda idan jini na haila ya kasance ya wuce kwanaki 10.
Na'am.
To amma ko da yaushe abin da muke nunawa shine cewa idan aka riga aka lura da bambance-bambancen mata masu yin jinin haila, to in Allah ya so ya yadda zai zamanto cewa abin da ainihin hukunce-hukuncen za a ga babu ainihin wata matsala a ciki.
Haka ne.
Domin kamar yadda muka yi bayani shine cewa idan muka kalli ainihin kashe-kashen shi mata, za mu ga cewa mata sun kasu kaso biyu tashin farko. Ko dai na'am.
Kamar yadda ya gabata.
To ban sani ba idan masu nunawa sun shirya ɗin za mu fara sai su ainihin nuna.
Na'am.
Na'am.
Na'am, kamar yani idan mace ta wuce kwana, jinin ta ya wuce kwana 10, ya hukuncinta zai kasance kenan?
Yawa. Na'am. Yauwa, to shine abin da muke so menene.
Eh.
To abu na farko idan sun shirya ɗin sai su fara nuna mana.
Na'am. Eh.
Na'am.
Na'am.
Zai zamanto cewa
Mm.
na'am. Zai zamanto cewa wato abu na farko shine kamar yadda muka yi magana, idan jini ya wuce kwana 10, kaga menene hukunci kenan?
Mm. Na'am.
Hukunci sai mu tafi jinin yana iya kasancewa yana da kamanni daban-daban. Sannan in ya kasance yana da kamanni daban-daban, wani kashi daga ciki zai iya kasancewa yana da kamannin jinin haila. Misali mun faɗi menene kamannin jinin haila, wataƙila ga hoto nan mun nuna.
Eh, na'am.
To sannan kuma tana iya yiwa wani mun ce jinin yana iya kasuwa kaso biyu, ya zo da kaloli guda biyu.
Mm.
Kala ta ɗaya kalar kuma zai iya zamantowa ba da kalar jinin haila yake ba, misali kamar yadda muka gani.
Eh, kawai Na'am.
To a nan menene hukunci?
Eh.
Mace tana jinin haila, sai jini ya zo mata da kamanni guda biyu.
Eh. Na'am.
Kala ta ɗaya daga cikin kalolin jinin ya yi kalar jinin haila, ɗaya daga cikin kalolin jinin ba kalar jinin haila ba ne.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Sannan kuma ya ta zuwa ya wuce kwana 10.
Eh.
Menene hukunci? A nan shine muka ce hukuncin sai mu koma wajen menene kan rabe-raben mata masu jinin haila.
Na'am. Na'am. Eh.
Shine muka ce haka nan mata mace, haka nan mace mai haila ko dai ta kasance ma'abociyar al'ada kamar yadda ya gabata.
Na'am. Kamar yadda ya gabata. Eh.
Idan ta kasance ma'abociyar al'ada, shi ma abin kashi uku ne.
Haka.
Tana iya yiwuwa tana da al'ada lokaci da adadi, wato ta san takamaimai lokaci da take yin haila, kamar yadda muka ba da misali a baya.
Haka. Kamar yadda aka ba da misali a baya.
Alal misali, idan ya zamanto 1 ga wata ne, watan farko ta fara jini, sai ya zo mata 1 ga wata, sannan ya kwana 7 ya ɗauke.
Mm. Mm. Haka. Na'am.
Wata na biyu ma sai ya zo me?
Eh.
Sai ya zo 1 ga wata, ya kwana 7 ya ɗauke.
Na'am. Eh.
Kaga a nan tana da al'ada tabbatacciya, adadi da kuma lokaci.
Mm. Da kuma lokaci. Haka ne.
Ko kuma mace ta kasance a'a, lokaci kawai take da shi, ta saba 1 ga wata ne, 2 ga wata ne, tsakiyar wata ne, ƙarshen wata ne, tana da wani takamaiman lokaci yana zuwa, amma in ya zo ba shi da adadi.
Mm. Haka ne. Mm. Amma ba shi da adadi.
In ya ga dama ya kwana 3, in ya ga dama ya 4, in ya ga dama ya 5, in ya ga dama ya 6, yadda ya ga dama yake zuwa, amma dai tana da lokaci.
Haka ne. Mm. Na'am, haka ne.
Sannan kashi na uku kuma ita ce wacce take menene?
Da adadi.
Wacce take da adadi kawai.
Haka.
Menene tana da adadi kawai? Ba ta da lokacin da yake zuwa.
Eh.
Wato tana iya yiwuwa wani watan sai ya zo mata farkon wata, wani watan sai ya zo tsakiyar wata misali, ko ƙarshen wata, ko kuma a cikin wasu kwanaki daga cikin dai kwanakin wata.
Haka. Mm. Eh. Haka ne.
To idan ya yi mata haka tana da, amma in ya zo baya huce kwana kaza, kwana 5 ne, kwana 4 ne, kwana 6 ne, kwana 7 ne, yana dai da ayyanannen adadi da yake zuwa, amma lokaci sai kuma yadda ya zo.
Mm. Eh. Haka ne. Eh. Sai dai babu lokaci.
To menene hukuncinsu?
Haka ne. Eh.
Mecece ta farko? Ta farko kaga mai ainihin al'ada, wacce take da al'ada tana da lokaci da kuma adadi, mai hukuncinta?
Mm. Lokaci da kwanaki. Adadi. Eh.
Hukuncinta a nan, kada a manta, muna magana ne akan jini ya wuce kwana 10.
Mm. Eh.
Shine ainihin tushen wannan bayanin namu.
Na'am, haka.
Jini ya wuce kwana 10, mace ta farko wacce take da ayyanannen lokaci kuma take da adadi ayyananne, ya za ta yi?
Eh. Eh. Na'am. Eh.
Shine muka ce ma'abociyar al'ada mai lokaci da adadi sai ta sanya wanda ya zo a lokacin hailarta kuma ya dace da adadinta ya zama shine hailarta, ko da kuwa ba shi da kamannin jinin haila.
Mm. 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 Na'am. Mhm.
Wannan shine hukunci.
Haka ne.
Sauran kuma, wato wanda ya zo mata ba a cikin lokacin hailarta ba kuma bai dace da adadinta ba, ya zama istihada ko da yana da sifar jinin haila.
Eh. Eh. Mm. To, ma'ana sai ta ɗauki kwanakinta da lokacinta ta yi hukunci da shi.
Ahsan, barakallah. Na'am, shine daman mun faɗa mun maimaita, muka ce duk lokacin da mace take da al'ada, lokaci da adadi, sai jini ya zo sai ya huce adadin al'adar tata, to za ta saurara.
Eh. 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 Na'am.
In ya wuce kwana 10, to ya nuna wanda ya ƙaru akan al'adarta ɗin nan istihada ne.
Eh.
Na haka sai ta koma hukuncinta shine menene?
Haka ne. Mm.
Duk wanda ya zo in hailarta kwana 7 take, to duk wani jini da ya ƙaru akan kwana 7 ɗin nan daga har zuwa kwana 10, har gaba da kwana 10, duk ya zama istihada.
Eh. Mm. Mm. Haka ne. In kuma ya tsaya iya kwana 10,
In kuma ya tsaya iya kwana 10, to gaba ɗaya wanda ya wuce al'adarta ɗin nan shi ma yana daga ciki, duk ya zama al'adarta ne.
to haila ce. Eh. Haka ne.
Wannan mace ma'auni kwana 10, wato kwana 10 manuni ne, yana nuna cewa ke mai al'ada, ke mai adadi ayyananne, ke mai lokaci ayyananne.
Ma'auni dai kwana 10. Haka ne. Eh. Eh. Na'am. Mm.
Idan ya wuce kwana 10, to wanda ya ƙaru ya wuce adadinki da kika saba, wanda ya wuce lokacinki da kika saba, ya zama ba haila ba ne.
Eh. Na'am. Eh.
In kuma bai wuce kwana 10 ba, to ko da ya ƙaru akan al'adar da kika saba adadinsa, to wannan jinin gaba ɗayansa al'ada ne.
To gaba ɗayansu. Mm. Saboda ita al'ada ba ta wuce kwana 10.
Saboda ita al'ada ba ta wuce kwana 10 a makarantar Ahlul Baiti.
Mhm. Haka ne.
Na'am. Sai mace ta biyu wacce muka faɗa, wacce take da lokaci kawai.
Ba ta da adadi.
Na'am, ma'abociyar al'ada mai lokaci kawai.
Na'am.
Ita kuma menene hukuncinta?
Eh.
Shine hukuncinta gashi, ita ma sai ta sanya wanda ya zo a lokacinta ya zama shine jinin hailarta, ko da kuwa ba shi da kamannin jinin haila.
Mm. To.
Na'am, wanda tunda ba ta da takamaiman adadi, gashi kuma jinin ya wuce kwana 10, to menene hukunta?
Eh. Eh.
To ta ɓangaren adadin idan za ta iya bambance mai kamannin haila ko sai ta sanya shi ya zamanto shine jinin hailarta, mutuƙar bai wuce kwana 10 ba.
Na'am. Haka. Eh.
Mun faɗi wannan a baya.
Mm.
In dai jinin kala biyu ne, ko ba haka ba, ba ta da adadi sai lokaci.
Na'am. Eh. Mm. Eh.
To in dai jinin nan ya zo mata, ko in dai bai wuce kwana 10 ba, menene zai kasance?
Eh. Duka zai zama al'ada.
Zai zama dukansa al'adarta ne.
Mm.
Na'am, daman lokaci kuma ya zo a lokacinsa.
Haka ne.
Idan kuma ya wuce kwana 10, sai ta koma ta tuntuɓi makusantanta, kamar babarta, yayarta, ‘yar uwar babarta, ‘yar uwar babanta da makamantansu.
Na'am. Mm. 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 Na'am.
Idan suna da adadi iri ɗaya, sai ta yi amfani da shi ya zama shi ne adadinta, tunda tana da lokaci.
Mhm.
Yanzu akan adadi muke magana.
Haka ne.
Na'am, idan suna da adadi iri ɗaya, menene za ta yi amfani da adadin nan? Kwana 7 suke yi, sai ta ɗauka ita ma hailarta kwana 7 ne.
Mm. Haka ne.
Na'am. Idan kuma ya zamanto cewa sun bambanta, idan na'am,
Mm. Su 'yan uwan nata makusanta.
idan ya zamanto cewa makamantansa ɗin sun bambanta, sun saba, kowace tana da adadi daban da na sauran, sai ta sanya kwana 7 shine hailarta.
Makusantanta. Na'am. Na'am. Mm. To.
Amma lissafin za ta fara da shi da lokacin da ta saba yin haila, tunda tana da lokaci.
Mm. To. Na'am.
Matsalar ta kawai adadi, ta adadi ce, ko ba haka ba?
Adadi ne. Mhm. Haka ne.
Ta saba tana jini farkon wata, 1 ga wata, amma in ya zo mata ba ta yakan yi kwana 5 ko 6 ko 7 ko fiye da haka.
Eh. Na'am. Haka.
To wannan sai ya zo mata ya wuce kwana 10.
Haka. Eh.
To da ya wuce kwana 10, daman ba ta da matsalar lokaci, ya zo lokacin da ya saba.
Haka ne.
Tun da ya wuce kwana 10 ɗin nan, idan har ya zamanto cewa jinin za ta iya bambancewa, wanda ya zo bai wuce kwana 10 ba yana da kalar jinin haila, kwana 5 yayi, 6 yayi, 8 yayi, sai ta sa wanda yake da sifar jinin haila sai ya zama shine hailarta.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Shi ne
Wanda kuma ya zo ba da sifar jinin haila ba, sai ya zama cewa istihaza ne.
sita. Wannan na farko kenan.
Wannan na farko kenan, idan za ta iya bambancewa.
Mm.
Idan kuma ba za ta iya bambancewa ba, ta zama me? Ta zama faqidatu tamyiz.
Eh.
Yanzu ba ta iya bambance tsakanin jinin haila da na istihaza.
Mm. Haka.
Me za ta yi? Ba za ta iya tamyiz ba, sai ta koma makusanta kamar yadda muka faɗa.
Eh. Eh. Wannan na biyu kenan. Eh, hukunci na biyu kenan.
Idan ta koma da ta koma ta tambayi yar uwarta, yar uwar babanta, yar uwar babarta, babarta, sai ta ga cewa ai adadi iri ɗaya suke yin jinin haila, in ya zo musu kwana kaza suke.
Mm. Mm. Haka. Eh. Eh.
To in aka ci sa'a haka, sai ta ɗauka ita ma wannan adadin shine nata.
Haka ne.
Idan kuma aka samu akasi, a'a, kowace daban, kwanakinta daban, lokacinta daban, sai ta koma, sai ya zamanto cewa za ta ringa yin duk lokacin da ta fara jini, to za ta lissafa kwana 7.
Daban take. Eh. Kwana 7. Mm.
In kwana 7 ya wuce, Duk wanda ya zo bayan kwana 7 ya zama istihaza.
Eh. To wannan hukunci uku kenan.
Na'am.
Akan ita wacce take da lokaci babu adadi.
Na'am. Na'am, sai saboda ita tana da ainihin lokaci amma ba ta da adadi.
Ba ta da adadi. Na farko za ta ɗauki tamyiz, yauwa,
Na farko za ta yi tamiz, ma'ana ta bambance jinin da yake da sifar jinin haila sai ya zama shine hailarta.
da wanda. Haka ne.
In dai bai ƙasa da kwana 3 ba kuma bai wuce kwana 10 ba, to hailarta ne.
Kuma haka ne. Na'am.
Wanda kuma ya zo ba da sifar jinin haila ba sai ya zama istihaza.
Shi kenan. Haka ne.
Ɗaya kenan.
Ɗaya kenan.
Idan kuma ya zamanto cewa ba za ta iya bambancewa ba, ko ba za ta iya bambancewa, jinin da kala ɗaya yake zuwan mata, ya zo da kala ɗaya, me za ta yi?
Na'am. To sai ta koma ga. Haka ne. Na'am. Sai ta koma ga makusantanta.
Sai ta koma ga makusantanta wanda muka yi bayani.
Haka ne.
In sun haɗu suna da yanayin jini iri ɗaya, adadi da lokaci iri, adadi iri ɗaya, sai ta ɗau adadinsu.
Mm. Eh.
In kuma ba su da adadi iri ɗaya, daban-daban suke, sai ta koma ta ɗauka duk lokacin da ya fara zuwan mata jinin nan, tunda tana da lokaci, yana fara zuwa sai ta fara ƙirga zuwa kwana 7 ta gama jininta.
Mm. Haka. Haka ne.
Na'am.
Wannan na uku kenan.
Na'am.
Dama kuma a baya an yi bayanin yadda ake bambance me yanayin shi jini ɗin da zai zama har za ta iya tamyizi. An ce yau tun a farkon karatun haka masu kallon ba su manta ba, an yi bayanin yadda shi ya jini yake, sai masu ko a gurguje dai za a ɗan abin nan sabida.
Na'am, mun faɗi kamannin jinin haila. Na'am. To mun faɗi jinin haila, muka ce shi jinin haila sifarsa wato ainihin yana zuwa ko dai ya zama ja mai baƙi-baƙi kamar ruwa-ruwan hanta, ko kuma ya zama jajajir ne, kuma yana da tunkuɗowa da kansa yake fitowa, da kuma zafi-zafin da yake fitowa.
Eh. Na'am. Haka ne. Haka ne. Eh.
Su dai mata su suka fi mu sanin ainihin wannan su ne siffofin jinin haila.
Wannan shine siffofin haka ne.
Amma a galibi mun faɗa cewa a galibinsa haka yake.
Eh. Ba wai lalle sai ya zama haka ba.
Na'am, yanzu misali wacce take da lokaci ɗin nan, muka ce idan za ta iya yin tamyiz, mun faɗa a baya wacce take da lokaci da adadi.
Mm. Eh. Na'am. Na'am.
Don haka jinin da ya zo mata a lokacinta menene?
Eh.
Ko da ba shi da sifar jinin haila, a za ta ce hailanta ne.
Haila ce. Haya.
Kaga a nan ya zo ba sifar jinin haila, amma menene?
Haka. Haila ta ce.
Hailanta ne.
Na'am. Shi siffa dama galibi ne, ba an ce 100% lallai haka zai zo ba.
Nan galibi ne ba, tana iya zuwa ya saba.
Haka ne.
Na'am, yawa.
Na'am.
To sai magana ta gaba kuma, wanne ne ta gaba ɗin ban?
Eh. Wata mai lokaci, mai adadi ba ta da lokaci.
Na'am, wacce ce ta gaba?
Eh.
Ban sani ba suna nunawa ko kuma
Na'am.
su fara. Na'am.
Eh. Suna.
To sai magana ta gaba shine wacce take da adadi amma ba ta da lokaci.
Eh. Haka.
Ma'abociyar adadi kawai, ita kawai ta sani cewa
Mm. Kwana kaza take yi.
jini yana zuwan mata lokacin da ya ga dama, wataran farkon wata, wataran tsakiyar wata, wataran ƙarshen wata, ba shi da lokaci.
Mm. Mm. Na'am. Haka.
Amma idan ya zo, ko ma yaushe ya zo mata, baya wuce kwana kaza,
Mm. Mhm.
kwana 3 ne, 4 ne, 5 ne, sama da haka ne, baya ƙasa da kwana 3 kuma baya sama da kwana 10.
Haka. Haka ne.
Ta san wannan adadin. To ita menene hukuncinta?
Eh. Eh.
Shine hukuncinta idan jinin yana da kamanni biyu, kamar yadda muka faɗa a baya, sai ta sanya wanda yake da kamannin jinin haila ya zama shine hailarta idan bai gaza kwana 3 ba a jere, sannan kuma bai wuce kwana 10 ba.
Na'am. Mm. Na'am ga. Na'am. Haka. Eh. Ko. Biyu. Mhm. Haka.
In dai bai wuce ba, to shine maganar. To matsalar shine dama asalin maganar mu shine jinin nan fa ya wuce kwana 10.
Mm. Eh, shine meye hukunci idan jini ya wuce kwana 10, menene hukuncinsa?
Yawwa, to idan ya wuce kwana 10, to idan kuma, na'am, idan kuma wanda yake da kamannin jinin hailar ya yi ƙasa da kwana 3.
Shine dama asalin magana. Na'am. Eh. Mhm.
An fahimci wannan ko?
Mm.
Wato tana iya yiwa jinin, mun ce jinin haila in yi ƙasa da kwana 3 ba haila ba ne.
To ba Eh.
In jini ya ƙasa da kwana 3 ko da yana da sifar jinin haila, to ba haila ba ne.
Mm. Ita haila mafi ƙarancinta kwana 3.
Mafi ƙarancinta kwana 3.
Mafi yawanta kwana 10, ba ta wuce haka.
Na'am. To yanzu ta ga jini sai ya zo da kamannin jinin haila, amma sai ya ƙasa da kwana 3.
Mm. Mm. Haka. To.
Misali kwana 2 sai ta gan shi da kamannin jinin haila, sai ya ci gaba da zuwa kuma ya wuce kwana 10.
Na'am.
To ya za ta yi?
Eh.
A nan shine Nan shine muka ce idan kuma wanda yake da kamannin jinin hailar ya yi ƙasa da kwana 3, shi kuma wanda ba shi da kamannin jinin hailar,
Eh. Eh.
wanda ba shi da kamannin jinin hailar, me yayi?
Eh.
Sai ya zo sai ya haɗu da shi wannan jinin, ya haɗu da wanda ya zo ɗin nan ƙasa da kwana 3, ta yi kwana 2, sai kuma kwana na 3 wanne ne?
Mm. Eh. Eh.
Sai wanda ba shi da kamannin jinin haila sai ya zo ya haɗu da shi, sai ta yi ta yi ta yi ta yi suka wuce kwana 10.
Sai ya zo. Bai cika siffofin nan ba. Eh. Eh. Mhm.
To wannan menene hukuncinta?
Na'am.
Idan aka haɗa su gaba ɗaya aka ƙidaya sun wuce kwana 10, wannan ma sai ta koma ga makusantanta kamar yadda muka faɗa a baya.
Eh. Haka. To. Duk da tana da lokaci. Ai tana da adadi.
Amma na'am, tana da adadi.
Ba ta da lokaci.
Na'am, amma me matsalar ta a nan?
Eh.
Wanda ya zo da jinin ta fara ganin jinin kala biyu ya zo, amma matsalar shine da a ce wanda ya zo da kamannin jinin haila ya kai kwana 3, da me za ta yi?
Mm. Eh. Na'am. Eh.
Sai ta sanya wanda yake da sifar jinin haila ɗin nan shi kenan kwana 3 ne haila ta, sauran ya zama istihaza.
Shine haila. Baya. Haka.
Amma matsalar shine wannan wanda ya zo da kamannin jinin haila bai kai kwana 3 ba, sannan sai kuma kwana na 3 ɗin sai wani jinin ya zo ya haɗu da shi, sai suka yi ta tafiya mara siffofin jinin haila ya wuce kwana 10.
Eh. Eh. Mm. Mara siffofi. To.
A nan me za ta yi?
Eh.
Shine sai ta koma gurin makusantanta.
To.
Amma idan ta koma gurin makusantanta, da za ta same su cewa jininsu ya zo iri ɗaya, adadin kwanaki ɗaya suke, ya za ta yi musu?
Eh. Eh. Haka.
Idan ya yi ƙasa da kwana 7 sai ta cika ya zama kwana 7.
To. Duk da tana da adadi.
Na'am, duk da saboda tana da adadi, amma matsalar shine yaushe za ta yi amfani da adadi da ya zo mata da sifar jinin haila.
Lokaci ne ba ta da. Haka ne.
Amma bai zo da sifar jinin haila ba, wanda ya zo da sifar jinin haila ma ƙasa da kwana 3 yake.
Mm. Haka ne.
To sai ta koma gurin makusantanta. Idan makusantanta sun kasance kwana 7 suke yi, to fa ni'ima, sai ta ɗau kwana 7 nan shi kenan.
To. Eh. Ba ruwanta da lokacin da suke, adadin kawai za ta ɗauka.
Ba yawwa, sai ta ɗau adadin.
Mhm.
In kuma lokacinsu ya bambanta,
Mm. Ko adadin ya bambanta.
idan adadin nasu bai kai kwana 7 ba, ita sai ta cika sa ya kai kwana 7.
Eh. To.
Idan kuma lokacinsu ya bambanta, ba kowace adadinta daban, kowace adadinta daban, adadinsu ya bambanta, ya za ta yi?
Ba su yi ittifaƙi a kan lokacin. Eh. Eh. Na'am.
Sai ta koma, sai ta fara lissafi daga wannan da ya fara da sifar jinin hailan nan, ya zo kwana 1 ne ko kwana 2 ne, sai ta cika sa ya zama kwana 7 a kansa, shine hailarta.
Mm. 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 A kan wannan. Sai ta ƙara kwana 5 ko 4.
Duk na wanda ya zo ya huce kwana 7 ɗin nan, sai ta lissafta shi a matsayin istihada, sai ta aikata ayyukan da mai istihada take aikata.
Yes. Mhm. A nan dai lokaci adadi da take da shi ba zai yi amfani ba.
Adadi ba zai amfani ba, saboda me?
Mm.
Saboda wanda yake da jinin da kalar jinin haila ya zo ƙasa da kwana 3.
Mm. Haka ne.
Ma'ana adadi yana amfani ne yayin da ya zamanto da sifar jinin haila.
Mm. Haila. Ita ma nan mun fahimta tana da hukunci uku kenan.
Na'am.
Idan ya zo da adadi, tan duk da tana da adadi, amma ya zo da siffofinsa
Na'am. Ya zo da siffofin jinin haila bai ƙasa da kwana 3 ba, bai wuce kwana 10 ba, to yawa, to in ya wuce kwana 10 sai ya zamanto cewa idan wanda ya zo yana da siffar jinin haila bai ƙasa da kwana 3 ba, to zai zama hailarta ne.
bai wuce ko da yake ana batun ya wuce kwana 10. Eh. Ta ɗau adadinta da take amfani da shi.
Yawwa, shi wannan mai jinin, mai kalar sai ya zama shine hailata, mai kalar jini.
Dama lokaci ne ba ta. Eh. Oho, adadin ma ba zai aiki ba.
Wacce take da adadi idan ya zo daidai adadin ta fa bihi.
Mhm.
Amma idan ya zama na ya muna magana jini ya wuce adadi, ya wuce kwana 10, ko ba haka ba?
Eh. Haka ne.
To idan da ya wuce kwana 10 ɗin, wanda yake da sifar jinin haila ƙasa da kwana 3 yake.
Na'am. Mhm.
To hukunci, na'am.
To an shiga hukunci na biyu kenan.
To tun da yana ƙasa da kwana 3, me za ta yi?
Mm.
Sai ta koma gurin makusantanta.
Haka ne.
Idan adadin jininsu kwana 7 ne, sai ta karɓe shi, masha Allah.
Haka ne.
Idan kuma adadin jininsu ya bambanta, sai ta rabu da su, ta koma kan riwaya.
Mhm.
Shine menene? Ta ɗau kwana 7 shine hailata.
Haka.
Idan kuma adadinsu ya daidaita amma ƙasa da kwana 7 suke yi, sai ta cika sa kwana 7.
Eh, sai ta ci. Mm.
In kuma ta je adadinsu sai ta ga adadinsu ya wuce kwana 7, kwana 8 suke, kwana 9 take, sai ta rage, sai ya zama kwana 7.
Eh. To.
Kaga a taƙaice muna iya cewa hukuncinta kwana 7 ne.
Eh. Ko da ta koma ga makusantanta ko da ba ta koma ba.
Ko da ta koma ga makusantanta ko bata koma ba, kwana nawa za ta yi?
Kwana 7.
Kwana 7 shine adadin jininta.
Haka ne. Haka ne. To.
Ina fatan wannan maganar ta abina.
Eh, a taƙaice dai ko in ce kulasa abun nan ɗin ita ma tana da hukunci guda kamar uku ko huɗu kenan.
Na'am. Na'am.
Na farko ta ɗauki wanda yake da jinin da kalarsa.
Na farko idan kala biyu ne jinin, kuma jini ya wuce kwana, ita mai adadi ce ake magana.
Mm. Kada a manta kuma ita mai adadi ce ake magana. Sai ya zamana ya zo ya wuce kwana 10.
Khulasa kenan, jinin ya wuce kwana 10 amma tana da ayyanannen adadi.
Eh. Na. Eh.
Tunda tana da ayyanannen adadi, wanda ya zo jinin da ya zo da sifar jinin haila sai ta sa shi shine hailata.
Eh. Haka ne. Na ɗaya kenan.
Na ɗaya kenan. Idan kuma duk kala ɗaya ne, nan wanda ya zo da jinin haila idan ya wuce kwana 3 sai ta sa shi ne jinin haila.
In bai wuce adadi. Mm. A.
Ta bari in koma daga farko.
Eh.
Tana da adadi, sai jini ya zo mata ya wuce kwana 10.
Yauwa. Yauwa.
Wannan shine asalin maganar.
Haka ne.
To tun da ya wuce kwana 10 sai ya zamana amma jinin ya zo mata kala biyu.
Eh. Mm.
Kalar jinin da yake da sifar jinin haila ya wuce kwana 3.
Haka.
Don haka sai ta ɗauki mai kalar jinin hailan nan ta shine hailarta.
Zuwa sanda ya ƙare. Hukunci na farko kenan.
Hukunci na farko kenan.
Haka ne.
Hukunci na biyu shine
Mm. Shi kuma afwan shi hukunci na farko ko da ya wuce kwana 7 ɗin.
ko da ya wuce kwana 7, wannan kada ya wuce kwana 10, shi mai kalar jinin haila kawai shine.
Eh. Yauwa za ta ɗauka.
Na'am.
Adadin kwanakinta ne ko kuma ya haura ko ya yi ƙasa da haka za ta ɗauka.
Na'am, ko ya haura. Na'am. Idan kuma ya zamanto cewa wanda yake da kalar jinin haila ɗin ya yi ƙasa da kwana 3, to hukunci mu taƙaice shine kawai za ta lissafta kwana 7, shi kenan shine hailarta.
Eh. To hukunci na biyu kenan. Shi kenan. Shi kenan. Hukunci biyu kenan zai.
Amma yaushe za ta lissafa?
Eh.
Daga wannan mai kalar jinin hailar da ya fara, wanda watakila kwana 1 ya zo, watakila kwana 2 ya zo, daga kansa za ta fara lissafi, sai ta lissafta har kwana 7 tare da wanda ba shi da kalar kenan.
Haka ne. Haka. Haka ne. Mm. Haka ne.
Muƙaddara mai kalar jinin haila ya zo kwana 2, sai ta ƙara mara kalar jinin haila kwana 5, ya zama kwana 7 kenan, shi kenan.
Mm. Kwana shi haka, haka ne.
In ya je ƙarshe menene?
Batun
Shi kenan ya zama istihaza bayan wanda ya zo bayan kwana
haka. To a nan za mu iya fahimtar cewa batun ta tambayi makusantanta ma duk.
ɗaya. Shi daman wannan ma kawai lissafe-lissafe ne da ainihin kawo hanyoyi ta fiƙihu, tunda watakila idan ta koma ga makusantan nata, muna iya cewa in ta koma ga makusantanta za ta yi amfani da adadinsu in ya zama kwana 7.
Eh. Mhm. Eh. Eh.
In yi ƙasa da 7 za ta cika sa ya zama kwana 7. In ya wuce kwana 7 za ta rage ya zama kwana 7.
Mm. To kaga
A ga a taƙaice kulasa menene? Kawai za ta yi amfani da kwana 7.
shi kenan.
Amma yaushe ne lissafin? Daga lokacin da wannan jinin da yake da kalar jinin haila, matsalarsa shine daman bai kai kwana 3 ba.
Eh. Eh, haka ne. Da ya kai kwana 3 iya shi za a yi lissafi.
Da ya kai kwana 3 shikenan wannan shine hailarta.
Haka ne.
Shine wannan hukuncin wannan ma'abociyar abin yana da ɗan dama.
Haka ne. Eh. Eh, haka ne. Sannan ita kanta mai wannan abin da ya shafi jinin istihada da hukunce-hukuncen sa indai ana biye da mu, in sha Allah za mu zo kansa, shi ma yana da hukuncinsa wanda ya bambanta da abin da ya shafi jinin haila ɗin.
To, za mu zo kansa. Na'am. Yauwa. To sai mu je na gaba.
Na'am.
Na gaba kuma shine menene?
Mm.
Na gaba shine gashi nan.
Mm. Na'am.
Shi kuma idan kuma dukkanin jinin launi ɗaya ne, launi ɗaya ne da shi kamar yadda muka faɗa, sai ta koma ga makusantanta idan suna da, mun faɗi wannan mun gama bayaninsa, ba buƙatar sai mun ƙara karanta.
Eh. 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 Mhm. Oho, ma'ana gaba ɗayansa ma bai zo da siffofin.
Kala ɗaya ya zo da shi. Yau wannan shine na duk ci gaba ne na hukuncin waccan mai adadin.
Eh, haka. Eh, mai adadi kan.
Idan ya zamanto kuma jinin ma bai ma zo da kala daban-daban ba, saboda mun faɗi muka ce na farko jinin ya zo da kala biyu, amma wanda yake da kalar jinin haila bai ƙasa da kwana 3 ba, kuma bai huce kwana 10 ba, to wannan sai ta ɗauke shi shine hailarta.
Eh. Haka. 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 Mhm.
Haka muka faɗa.
Haka ne.
Idan ya wuce kwana 10 me za ta yi? Sai ta koma ga, sai ta ɗau kwana 7.
Haka.
Shikenan kulasan magana ɗin.
Haka ne, eh.
Yauwa shine wanda muka faɗa.
Na.
Idan kuma ya zo da kalar jinin haila amma matsalar bai kai kwana 3 ba, Me za ta yi?
Mm.
Sai ta fara lissafa daga lokacin da ta fara ganin mai kalar jinin haila ya kai zuwa kwana 7, shi kenan.
Kwana 7 shi kenan, haka ne.
To magana ta ƙarshe akan wannan shine idan kuma dukkanin jinin launi ɗaya ne da shi, sai launi ɗaya ne da shi.
Mm. Imma da siffofin jinin haila, imma ba da siffofin jinin haila.
Na'am.
Babu dai bambanci.
A nan me bambanci da waccan wacce ta fara ganin kwana ɗaya ko biyu mai kalar jinin haila?
Mm.
Mun ce kai tsaye kwana 7 za ta yi ko?
Haka ne.
To wannan ma, wannan shi kuma menene za ta koma gurin makusantanta ne
To wanda ya zo da kala ɗaya kawai.
wanda ya zo da kala ɗaya.
Eh.
Za ta koma ga makusantansa sai ta yi amfani da ainihin adadinsu.
Adadin
Amma idan suna da adadi iri ɗaya, in wannan ba ce ta ƙara ko ta rage ba, in kwana 3 suke ita ma sai ta kwana 3, in 4 suke sai ta 4, in 5 suke sai ta 5.
iri ɗaya. Eh. Mhm. Almuhimmu dai saboda ya zo kala ɗaya.
Ya zo kala ɗaya ne kwata-kwata. Wancan da muka ce ta yi amfani da kwana 7 saboda ya fara zuwan mata da kalar jinin haila, amma matsalar bai kai kwana 3 ba.
Haka ne.
Wannan shi kuma ba mai kalar jinin haila ɗin kwata-kwata, kawai ya zo mata ko dai duka kalar jinin haila ne ko kuma duka ba kalar jinin haila ne da shi ba.
Ko kuma dukansa kalar jini. To wannan sai ta koma makusantanta ta yi aiki da shi.
Wannan sai ta koma ga makusantanta.
In dai su ma idan sun yi ittifaƙi akan.
Idan suna da jini iri ɗaya, adadi iri ɗaya, sai ta amfani da shi.
To. Na.
Idan kuma ba su da adadi bai ɗaya, sai ta ɗauki kwana 7 a kowane wata ya kasance shine al'adar ta.
Eh. Shine. To ma'ana dai adadin da take da shi ba zai amfani ba sam.
Sauran ba zai amfani ba, sauran kuma ya zama jinin istihaza.
Haka ne. To Allah ya saka da alkhairi. Muna fata dai abin ya fito in sha Allah ga masu sauraron mu.
Wannan kenan mun faɗa yanzu mai al'ada muka faɗa.
Eh.
In ba manta ba muka ce mata sun kasu kaso biyu, akwai ma'abociyar al'ada. Ma'abociyar al'ada ta kasu kaso nawa? Kaso 3.
Suka so uku.
Ita muka fara yin bayani, sai muka ce akwai kuma kashi na biyu wacce ba ta da al'ada, su ma sun kasu kaso 3.
Eh. Haka ne. Eh.
Shine yanzu wanda za mu shiga.
To.
Gashi nan shine muka ce idan ana bin mu za a kalla shi ma a ainihin a rubuce.
Eh.
Na'am, ma'abociyar al'ada wacce ba ta da al'ada zaunanniya, ko dai ta kasance menene mafariya ce ko kuma ruɗaɗɗiya ko mai mantuwa, wanda ake ce mata almubtadi'a ko almudtariba ta biyu, ta uku kuma annasiya.
Eh. Na. Eh. To. Eh. Eh. To.
Shine abin da muka faɗa. To menene hukuncin su waɗannan?
Na. Na.
Ba su da daman adadi, ba su da lokaci, daman su kwata-kwata ba su da wani takamaiman al'ada.
Eh. Haka. Haka.
Sakamakon ko dai yanzu ta fara, yanzu yanzu ta fara ganin jinin,
Eh.
amma da ta fara ganin jini sai ya zo wuce kwana 10, ko kuma a'a ita wannan ta saba ganin jini, amma tun da ta fara ganin jini bai taɓa, ba ta da adadi takamaimai, ba ta da kuma lokaci.
Eh. Eh. Haka.
Ko kuma a'a da can tana da adadin ko tana da lokacin ko tana da adadi da lokaci, amma kuma menene matsala ɗin?
Eh.
Ta manta saboda wani dalili.
Sai ta sabida wani dalili. Mm.
To a nan menene hukuncinsu? To hukuncin shine na farko, shi ma sai mu koma in dai ana biye da mu magana farko, shine muka ce idan jinin yana da kamanni guda biyu, sai ta sanya wanda yake da kamannin jinin haila ya kasance shine jinin hailarta, mutuƙar bai ƙasa da kwana 3 ba kuma bai wuce kwana 10 ba, sai ta sanya shi ya zama na'am.
Haka. Mm. Eh. To.
Kuma na'am, wanda kuma ya wuce kwana ya zamanto cewa ba shi da ainihin kalar jinin haila, me za ta yi?
Eh.
Sai ta sanya wanda yake da kamar jinin haila ya zama shine jinin hailarta, wanda kuma ba shi da kalar jinin haila sai ya zama menene?
Mm. Shi kenan.
Ya zama istihada.
Mhm.
Wannan kashin farko kenan.
Matuƙar dai jinin bai ƙasa da kwana 3 ba.
Na mutuƙar ainihin mai kalar jinin haila.
Su gaba ɗayan su hukunci ɗaya za a yi musu kenan.
Na duk gaba ɗayansu, gaba ɗayansu, gaba ɗayansu.
Duk gaba ɗayan su ukun za su ɗauki wannan hukuncin. Haka.
Wannan sun zama kenan zatu tamyiz ko sahibatu tamyiz, wacce take iya bambance jinin haila da kuma jinin da ba na haila ba
Mhm. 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 Ta hanyar siffofin da ya zo da shi.
ta hanyar siffofi.
Haka.
Biya ake zama mai iya bambancewa idan jinin kala biyu ne, wanda yake da sifar jinin haila bai ƙasa da kwana 10 ba, bai ƙasa da kwana 3 ba, sannan bai huce kwana 10 ba, sai ta sa shi shine jinin hailarta.
Haka. Eh. Eh. Haka ne. Eh.
Wanda ya zo bayan haka ya zama istihaza.
Na.
To sai abu na gaba kuma.
Mm.
Abu na gaba menene abu na gaba? Idan kuma dukkanin jinin launi ɗaya ne da shi, Me za ta sai ta koma ga makusantanta kamar yadda muka yi bayani.
To. Mhm. Eh.
Duka waɗannan kashi uku ɗin, mafariya ce ko menene mutsariba ce, hukunci ɗaya suke ɗauka.
Su hukunci ɗaya suke ɗauka. Haka ne.
Sai ta koma ga makusantanta.
Mm.
Shine idan kuma jinin yana da launi ɗaya ne, launi ɗaya ne da shi, sai ta koma ga makusantanta.
Eh. Mhm.
Idan suna da yanayin jini iri ɗaya, sai ta yi amfani da shi ta ɓangaren adadi ne ko kuma ta ɓangaren lokaci ne.
To haka ne.
Saboda me? Ba su da lokaci, ba su da adadi waɗannan.
Mm. Saboda yanzu ta fara ko kuma a ruɗe dama yake zuwa ko kuma ta manta.
Nan yanzu ta fara ko ta zama a ruɗe yake zuwa ko kuma ta manta.
Haka ne.
Idan kuma ba su da adadi bai ɗaya, sai ta ɗauki kwana 7 a kowane wata ya kasance shine al'adarta, sauran kuma ya zama jinin istihala.
Mm. Mm. To haka ne. Hukunci uku suma gare su.
Na'am, shine hukunci ku na farko.
Haka ne. Mm.
In tana iya bambance tsakanin jinin haila da wanda ba na haila ba, jinin mai kalar jinin haila ɗin bai ƙasa da kwana 3 ba, bai wuce kwana 10 ba, sai ta sanya shi shine hailarta.
Ta hanyar siffofi. Mm.
Wanda yake da sifar ba na haila ba sai ya zama istihaza. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan ya zamanto cewa jinin launi ɗaya ne, launi ɗaya ne, me za ta yi?
Na'am. Eh.
Sai ta koma ga makusantanta.
Haka.
Ta zama faqidatu tamyiz, ba ta iya bambance jinin haila.
Haka ne. Wannan na biyu kenan.
Na'am, don haka me za ta yi?
Mm.
Sai ta koma, idan ta koma ga makusantanta sai ta ɗau adadinsu da lokacinsu in suna da shi, sai ta yi amfani da shi.
Mm. Haka.
Na biyu kenan.
Mm.
Idan kuma ba su da lokaci ba adadi, daban-daban suke, sai ta koma, sai ya zamanto cewa kwana 7 ne hailata a kowane wata.
Mm. Na'am. Haka ne.
Walhamdulillahi rabbil alamin.
To.
Wannan kenan ta ɓangaren abin da za mu iya nunawa.
To, alhamdulillah.
Na'am, na'am,
To, masu kallon mu dai muna fata abin ya fito. Inda tambaya dai kar a manta akwai number waya da take wuce haka ta hanyar WhatsApp, ana iya turo tambaya in sha Allah.
na'am.
To gafata malam, na biyu, tambaya ta gaba. Misali ita wacce take faƙidut tamyiz kamar yadda aka bayyana, wacce ba ta iya bambancewa ta faƙidatu tamyiz, wacce ba ta iya bambance shi ta hanyar siffofinsa, ma'ana shi jinin.
Faƙidatu tamyiz. Na
Kuma ga shi ya wuce kwana ko kuma tana ma cikin dai jinin kawai. To ta ya za a yi ya zamana ta san cewa ta fara? Ma'ana rashin lafiya kamar dama shi jinin istihada dama rashin lafiya ne. To ya zamana ko da yaushe tana cikinsa. To ta ina ne zai zamana ta fara?
na'am.
Ga shi babu siffofi wanda za ta iya bambancewa. To yaushe za ta ce yanzu ta fara?
To na'am, to wannan shine duk lokacin tunda yanzu misali ba ta da lokaci, ba ta da adadi, kawai sai jini ya zo kuma bai ɗaya, to yaushe ya za ta ta ya za ta fara lissafi?
Mm. Mm. Eh. Eh. Mm.
Shine muka ce to a nan kuma da zarar ta ga jini sai ta fara lissafta shi zuwa kwana 7. In ya kai iyakarsa shine hailata, za ta aikata duk abin da aka ce mai haila ta aikata, ta bar abin da aka ce mai haila ta bari.
Haka ne.
Wannan zai zama shine hailata.
Mm.
Sauran kwanakin kuma sai ya zama jinin istihaza.
Shi kenan. Haka ne.
Na'am.
To farkon wai ya za a yi ta fara?
Eh, shine min daga ta fara ganin jini din.
Eh, ma'ana idan ya wuce kwana 10.
Na'am, in ya wuce kwana,
Kamar ta fara wannan kamar 1 ga wata sai yauwa.
na'am, zuwa kwana 7, zuwa kwana 7.
To bai tsaya ba sai ya wuce ya shiga har wani wata.
Yawwa, in tana ganin jini sai ta fara istihaza, tunda ba yana zuwan mata da ba ta da lokaci, ba ta da adadi, kuma ya zo mata kala ɗaya.
Mm. Mm.
Na haka me za ta yi? Sai ta fara, da zarar ta fara ganin jini sai ta fara lissafta shi.
Haka. Haka ne.
In ya wuce kwana 7, in ya wuce kwana 10, me za ta yi?
Mm.
In ya wuce kwana 10 sai ya zama cewa duk wata kwana 7 shine al'adarta. In ta ga jini kawai, tana ganin jini sai ta ɗau kwana 7, sai ta yi me?
To sai ta ƙyalasa.
Sai ta ɗau kwana 7 ta yi masa hukunci da al'adarta.
Eh.
Wanda ya ƙaru akan kwana 7, tunda mun gina akan maganar ya wuce kwana 10, sai ya zama menene?
Sai ta ƙyale. Haka.
Sai ya zama ba al'adarta ba ne, istihaza ne.
Eh. Haka ne.
Amma a nan ana iya samun wani abu.
Na'am.
Misali yanzu ya zo mata, watan da ya wuce ya zo mata, da ta fara ne ya zo ya kasance launi ɗaya kuma ya wuce kwana 10.
Mm. Mm. Mm.
Muka ce za ta tambayi makusantanta.
Eh.
To sai ya zamanto cewa ba su da adadi, sai ta ɗau kwana 7 sai ta yi amfani da shi.
Haka.
Wata mai zuwa in ya zo mata ya za ta yi? Ya za ta yi?
To a nan ma tambayar tamu misali idan ya zamana bai tsaya ba.
Na yau to in wani watan ya zo farkon, yawa farkon kowane wata farkon wata sai ya zama kwana 7 shine al'adarta.
Har ya shiga wani wata. Ma'ana ya ci gaba wajen wata uku, huɗu kullum ana cikinsa. To, shi na ƙamariya kenan ko?
Yauwa, na wata na kamariya na musulunci da ake amfani da shi hijiri.
Na wannan wanda ake yawa watan musulunci.
Na'am. Don haka kowane wata farkon wata za ta shine al'adarta.
Ko da kuwa ciki tsawon shekara gaba ɗaya tana cikin jini ne haka.
Yauwa, ko da koya take yi. To amma da za mu ɗauka kuma ta saba kawai tana ɗaukan kwanan ita wannan ta zama wani akasin al'adar da aka saba.
Eh. To,
Ko ba haka ba ne? Jinin yana ta zo mata kawai sai ta ringa ɗauka duk farkon wata za ta ɗau kwana 7.
shi kenan ta zama lokaci da adadi. Ta zama mai lokaci da adadi a hukunci.
Amma saɓanin yadda muka saba, yanzu ba ta da wannan mutsala ɗin.
Eh. Bisa hukunci kawai.
Ko ba haka ba ne?
Eh to, na'am.
Ba ta da wannan mutsala ɗin, ba za a kira ta da wannan ba.
Ba za a kira ta da wannan ba.
To don haka yanzu idan ta ɗau kwana 7 ta yi amfani da shi, wani watan ma ta ɗau kwana 7, wani watan ma ta ɗau kwana 7, wani watan Allah ya ba ta lafiya
Haka. Na'am. Eh. Eh. To.
ta ɗau kwana 7 a matsayin al'adarta, kwana 8, 9, 10 sai ya tsaya kafin kwana 10 ya ƙare.
Eh. Farkon wata.
To a nan me za ta yi? To ya nuna kenan duka kwana 10 ɗin nan al'adarta ne kenan.
To. Haka ne. In ta yi azumi ciki sai ta rama.
In ta yi azumi a cikinsa za ta rama, in ta yi sallah wannan kuma Allah ya ba ta lada, amma sallah ta zo cikin haila kenan.
Eh. Haka ne. Ba ta yi ba. Haka ne.
Yawwa.
To. To insha Allah. To kusan za mu ce abin da ya shafi rikice-rikicen jini kusan ya zo ƙarshe. Sai hukunci kuma za mu shiga.
Na'am. Na'am.
To shi abin da ya shafi jinin haila ana ta maganganun hukunci. Da dai wancan makon in ana biye da mu kusan mun fara magana akan abin da ya shafi hukunci da yana da yawa sosai. To amma kasantuwar dai karatu yana da faɗi shine dai aka ɗan maimaita haka. To tambaya ta gaba kamar wacce ta gabata makon da ya gabata, shin menene ya haramta ne ga ita mai jinin haila za a ce a taƙaice?
Na'am. Na'am. To ita macen da take da jinin haila akwai abubuwa da suka haramta a kanta. Mun yi nuni a kan wasu a makon da ya gabata.
A makon da ya gabata ba.
Daga ciki shine mun bayani akan cewa na farko bai ma halatta gare ta ta yi sallah ba, tana haila, kuma bai halatta a gare ta ta yi azumi ba.
Haka. Eh. Haka ne.
Wato ba ra'ayinta ba ne tana haila ta ce kai ita ga ta saboda tsananin addininta sai ta yi sallah, ko sai ta yi azumi duk da ta, ko sai ta yi itikafi.
Haka.
Duk waɗannan abubuwan ya haramta ne ma a gare ta ta yi, bai halatta ba ta yi su, bai halatta ta yi sallah ta yawwa.
Haka ne. Da za ta yi zai zama na ta saɓa wa.
To amma rashin halatta ɗin na ta yi ɗin, kaga da za ta yi, kaga ta yi kuskure kenan. Sannan kuma sallah ta ba ta yi ba, azumin bai yi ba, itikafin bai yi ba.
Eh. Haka. Eh.
Sannan kuma daga cikin abin da ya haramta a gare ta, mun faɗa duk abin da ya haramta ga mai alwala wanda ba shi da alwala ya yi, mun ce ya haramta a gare ta.
Eh. Haka.
Mun faɗa a baya menene ya haramta ga mai alwala, mun faɗe su a baya.
Haka ne. Eh.
Sannan abin da ya haramta ga mai janaba, ita ma ya haramta a kanta.
Na'am. Eh, mai sallah kai za su na'am.
Mai janaba, wato shi mace mai jinin haila, abin da ya haramta ga mai alwala ya hau kanta, wanda ya haramta wanda mara alwala ya hau kanta, wanda ya haramta ga mai janaba ya hau kanta, ya haramta a kanta.
Eh. Ya haramta ga mara eh. Duka.
Ga kuma nata hukuncin ƙari
Haka ne. Haka.
akan abubuwan nasa.
Eh.
Daga cikin abubuwan shine mun yi bayani taɓa rubutun Alƙur'ani, suna mai girma, sunayen Allah, sunayen annabawa, sunayen a'imma alaihimus salatu wassalam, sannan kuma da karanta suwarul azaim
Haka. Kamar dai yanda ya gabata ga mai janaba.
kamar yadda ya gabata.
Ga mai janaba duk ya haramta ne.
To don haka duk waɗannan abubuwa ɗin ya haramta a gare ta ta aikata.
Eh.
Sannan kuma ya haramta ga mijinta ya kusance ta, irin kusanci na aure.
Wannan shine ƙari.
Amma babu laifi idan yi wani jin daɗi gare da ita kamar su runguma, sumbata da dai sauran abubuwa, amma dai bai halatta ya ainihin sadu da ita ba.
Haka ne.
Wannan shine abin da ya haramta. Sannan kuma ake cewa ma makruh ne Idan zai taɓa jikinta abin da ya kama daga cibiya zuwa gwiwa, ya kamata in son samu ne ya guje wa nan gurin, kada kuma a faɗa ga ainihin ga an kai ga kusanci ɗin.
Haka. Haka ne.
Yauwa.
Ma'ana akwai karhanci kenan.
Akwai makarahanci, mun faɗi menene makaruhu. In dai ya aikata haka ɗin, ya taɓa abin da yake ƙasa da haka ɗin, bai aikata sabo ba.
Eh.
Amma menene? Saboda tana iya yiwa da zai bari ɗin kuma zai samu lada.
Da zai bari zai samu lada. Haka ne.
Na'am.
Haka ne.
Sannan kuma har ila yau dai daga cikin waɗannan abubuwan da muka faɗa, muka ce ya haramta ga macen da take haila ta aikata idan ya zamanto cewa ta san hukuncin kuma ta san tana jinin haila.
Eh. Haka.
Wato tana iya ta kasance ta san haila take, amma bata san hukuncin mai jinin haila ba.
Shi ne wani. Amma bata son.
Bata san ashe ya haramta ga mai haila ta yi kaza ba.
Eh.
Bata san ashe ya haramta ga mai haila ta yi sallah ba.
Haka.
Bata san hukuncin ba.
Eh.
To a nan wajen kaga bata ba ta da laifi kenan.
Haka.
Amma dai ya zama wajibi daga dukkan mutum baligi ya san abin hukunce-hukuncen abin da yake larura ne a cikin addininsa, abin da ake jarabtar mutane.
A nema. Haka ne.
Misali, duk macen da ta kai ta zama ta kai sinnu taklif, me ya wajaba kanta? Dole ne a sanar da ita ga hukunce-hukuncen jini, ga abin da ya haramta ga mai jini kada ta aikata, ga kuma abin da aka ce ta aikata.
Haka ne.
Domin me ya zamanto cewa an kauce wa kasancewa mutum ya zama, kada ya zama muƙassir. Wato zai iya sani, akwai hanyar da za ta iya sani, za ta iya tambayar malamai, akwai hanyoyi da dama da za ta iya sani, amma sai ta zauna sai ta ƙi sani ɗin.
Haka. Haka.
To kaga wannan akwai laifi shi kansa na ƙin sani ɗin.
A kanta.
Na'am, a kai kenan.
Haka ne. Haka. Na'am.
Sannan kuma
Kazalika shi ma ta ɓangaren maigida ko mijinta.
haka ta ɓangaren
Shi ma hukunce-hukuncen musamman abin da ya shafi kusanci.
na'am, shi ma ya zama wajibi ne ya sani. Don haka wani lokacin kuma tana iya yiwuwa mace ta san hukunce-hukuncen haila ɗin, ta san cewa bai halatta ga mai haila ta aikata kaza ba, amma wataƙila jinin ne ya zo mata ma ba ta ji cewa jinin ne ba,
Eh. Eh. Haka ne.
ba ta sani ba, ba ta san jinin ya zo mata ba.
Eh.
To a wannan lokacin kaga idan ta aikata wani abu duk da ta san hukuncin, to a nan lokacin ainihin rashin sani Allah baya kama mutum da ainihin laifin abin da bai sani ba, domin bata san,
Na'am. Ya zo ɗin ba. Duk da ta san da hukunce-hukunce.
duk da ta san da hukunce-hukunce.
Haka ne.
Sannan kuma ainihin kamar yadda muke faɗa, mun sha faɗa a bayan ma mun faɗa cewa lallai ya wajaba ga mutane, tunda a al'adan Hausa akan yi Hausawa sukan yi irin wannan abubuwa ɗin.
Eh.
Mace ta kasance tana jinin haila, yarinya ta kai shekaru ta fara jinin haila, sai a ringa wasan ɓuya da ita da iyayenta.
Eh. Haka.
Ya zamanto cewa su ko kunya ce ko wani abu dai ba mu sani, ban sani ba, ko suna ganin kamar wani aibi ne ko wani abu ne, wallahu alamu, su suka sani.
Haka. Haka.
To ya wajaba dai a ringa lura da lokacin shekarun yara da ainihin yaushe aka haife su, saboda a ringa kula da ainihin jinin sanda zai fara zuwar musu. Har ma akwai lokacin ma da idan mace ta kai bata fara jinin haila ba, to kaga wannan kenan tana da wata larura, tana da wata matsala kenan.
Haka ne.
Sai don haka idan iyaye suna lura da wannan abin, kaga sai su yi ƙoƙari su tuntuɓi likita domin a nemar mata magani akan ainihin rashin yin jininta, kuma gashi ya dace a ce lokacinta ya kai akan ta yi.
Haka. Haka ne.
Wannan kenan. Kuma dangane da wannan kenan. Sannan dangane da hukunce-hukunce, domin su san wane lokaci ne
Eh. Ya sallah ta hau kanta, azumi ya wajabta a kanta.
yauwa ta hau sallah ta hau kanta, azumi ya hau kanta, da sauran ibadu, da kuma duk irin abubuwan da ya kamata a yi.
Eh. Eh. Haka ne.
Da kuma a san cewa ko da aure za a yi mata, idan ma irin ainihin gurare ne da ake aure da wuri misali, musamman yawanci ƙauyuka an fi irin haka aure da wuri.
Haka ne. Eh. Eh.
To idan ya zamanto cewa an yi mata aure muƙaddara kafin shekara 9, To kafin ainihin shekara 9, kafin ta balaga, kaga bai halatta ba mijinta ya kusance ta kafin shekara 9, sai ta ba wa shekara 9 baya.
Ta fara.
Don haka kula da lokaci na balagar yara yana da matuƙar muhimmanci.
Haka. Haka. Eh.
Wajibi ne ma a lura da wannan domin hukunce-hukuncen da za su hau kan ainihin wanda ya kai wannan lokaci din.
Haka ne. To masu na'am.
Sannan kuma muka yi bayani cewa za ta fi hutun rabin lokaci ne?
Eh, za mu je hutu rabin lokaci insha Allah masu kallon mu a biyo mu bayan ɗan ƙanƙanin lokaci.
Na.